Da ɗumi-ɗumi ne wannan sabuwar takarda take fitowa daga wato Amurka, wanda ta biyo ta jakadan Amurka kenan. Ya kamata mu kawo muku wannan labari saboda labari ne wanda in dai kana Nijar ko kuma cikin wajenta, ya kamata ka ji irin abubuwan da suke faruwa. Za mu so kai mana like, kai mana share ɗin wannan saboda waɗanda ba sani ba masu sani. Alhamis 5 ga watan Fabrairu na wannan shekarar, bayanin ofishin jakadar Amurka game da harin nan da aka kai wato na jirgin Niamey. Wannan takarda abin da ta ƙunsa kenan, inda Amurka da ke Niamey yana Allah wadai da wannan hari da ta'addanci da aka kai wa wannan filin jirgin sama wanda yake a cikin Niamey, wanda ya faru a daren 28 zuwa daren 29. Lallai gwamnatin Amurka ta yi alhini, ta yi kuma Allah wadai ga wannan abu da ya faru a wannan lokacin. Wannan harin yana nufin muhimmin abubuwan more rayuwa da kuma yana barazana wato ga tsaron wato farar hula kenan da duk waɗanda ke aiki da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a Nijar. Irin waɗannan ayyukan tashin hankali suna cutar da wato zaman lafiya, a cewar Amurka. Kuma ta ci gaba da cewa ƙoƙarin haɗin gwiwa na mutanen Nijar da abokan hulɗarsu saboda gina gobensu. Amurka tana bayyana goyon bayanta ga al'umma da gwamnatin Nijar, sannan tana jaddada wato adawarta ga ta'addanci ga duk waɗanda suka yi wannan abun, a inda take cewa za ta yi yadda duk za ta yi a zaƙulo waɗanda suke da laifi akan wannan harin da aka yi, kuma a gudanar da su, kuma a yi musu horo wanda shari'a ya dace kuma wanda suka yi. Lallai gwamnatin Amurka a wannan karan ta shigo Nijar ɗin gadan-gadan to, amma dai ba mu san ta wane fanni ta shigo wa a Nijar ɗin ba, saboda mun gani a baya wato 'yan gwagwarmayar Nijar, musamman ma 'yan CNSP, ba sa buƙatar Amurka ko kuma taimakonta, saboda sun ji kuɗarsu a hannun Faransa. Yanzu duk ba wani jan kunne da zai zo ya nuna musu cewa ga yadda ya kamata su yi abinsu. Lallai a wannan karan a lallai Nijar ɗin tana cikin wani hali, ganin yanzu ne ta fara farfaɗowa kuma take yin irin abubuwan da ya kamata tun mulkin mallaka da Faransa ta mamaye ta take mata aikin bauta. Lallai dai wannan takardar ta ja cece kuce, inda kai menene ra'ayinka akan wannan takarda da Donald Trump ko kuma gwamnatin America suka turo wa ƙasar Nijar domin nuna jajensu ga wani harin da aka kai Niamey? Rubuta mana a comment section. Maybe kana da abin da kake so ka faɗa, rubuta mana a comment section. Za mu zo mu karanta a bidiyon mu na gaba, mu tattauna akan irin dalilin ma da ya sa America ta kai wannan harin. Shin tana shinshine-shinshine ne ta dawo Nijar kuma ta kafa sansani a Nijar, ko kuma dai menene? Duk dai rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa da ce take shiga take zaƙulo muku irin wannan labarai domin ku san me duniyar take ciki. AMD TV Hausa.